Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijin da ta aura tun kafin su aure ta ce bakinsa wari yake yi. So har da aka yi auren ma ita ta ɗauka saboda baya samun zuwa gida ne ko ya wanka da sauransu. Ta ce ga warin hammata, ta ce kuma idan ya kwanta a kan filanta ita ma haka filan zai ta hamami. Tana so ta yi hira da shi amma kullum haushinsa take ji saboda wannan warin. Shine take tsoron kada ta je wai ta tona asirin mijinta, ta je ta yi laifi a wajen Allah, kuma tana tsoron ta masa magana kai ya nuna ransa ya ɓaci. Shine take neman dai malam ya bata shawara.
Ta wannan ai ta gama kashe shi ai gaba ɗaya. Ba abin da ya saura, asiri kamar ya tono. Tunda ta kawo shi filin fatawa. Da dai bata faɗi sunansa ba, ta rufa mai asiri. Na farko ina jajanta miki kin auri miji ƙazami. Ba ke kaɗai ba, duk matan da Allah ya jarabe su da ƙazamin miji ina jajanta musu. Aiki ya same ki kuma ba bai kamata ki zauna ba, sai ki tashi ki miƙe, sai kin mai da shi mai tsafta. Gaskiya rayuwa da miji ƙazami akwai cutarwa. Rayuwa da miji ƙazami ba daɗi. Rayuwa da miji ƙazami wadda bai da kula da gyaran jiki akwai cutar da mata. Rayuwa da miji da zai ta wa matarsa ƙazanta, wannan zalunci ne wallahi. To amma ba laifi, ke ma kina da ɗan naki laifin, tunda tun kafin ki aure shi kika je yana warin bakin, me yasa baki sa ya gyara ba? Kika ci gaba da auren sa haka. Yanzu shawara shine ki ƙoƙari ki ga ya zai gyara. Ba zai kuma gyara ba sai kin gaya masa, ke kuma kin ce wai ba kya so ki gaya masa dan karansa ya ɓaci. To yanzu baki gaya masa ba, gashi kin zo kin faɗa a duniya ya an ji. Da haka maza maza ki gaya masa tare da girmamawa da mutunta. Baban Ummi, ka kula da bakinka. Baban Ummi, ka kula da jikinka. Baban Mummy, ina cutuwa gaskiya rashin kaza ɗinka. Ki taimake shi wajen tanadar masa kayan wanka, kayan gyaran jiki, abubuwa da ake amfani shi na zamani tsaftace baki. Ki sama masa koda da kuɗin aljihunsa ne, in bai sayo ba ki sayo masa. Kar ki bari yana fita gidanki baya brush. In zai kwanta bacci kullum ki sa ya brush. Idan zai fita ya yi brush, ki sayo asuwakinki mai kyau ki ba shi kicin ya rinka gogawa, insha Allah za a samu nasara. Ya daina zuwa yana kwanta miki a gida bai yi wanka ba da daddare. Ki tanadar masa ruwansa na zafi, sabulunsa da sosansa mai kyau. Kar ki bari ya kwanta bacci sai ya yi wanka. Kuma ki nuna damuwarki idan bai yi wankan nan ba. In Allah ya sa da in kika ɗauki wannan shawarar zai gyaru. Uban 'ya'yanki ne, tunda har kin yi haƙuri shekaru da shi, ki ƙoƙari ki bi wannan shawarar mu gani ko Allah zai sa ya gyara. In bai gyara ba ki sake turo da tambaya sai mu baki shawara ta gaba. Allah ya zaunar da ku lafiya, kuma Allah ya bada ikonki, ya ba mijinki ikon gyara jikinsa. Wannan kuma dai ƙalubale ne ga maza dai kuna ji. Mata sun fara ganewa, suna rubuto takardu suna cewa kuna da ƙazanta, ba kwa kula da jikinku. Kuma magana ta Allah akwai cutarwa ƙwarai, kuma ma da kunya namiji ya rinka zuwa wajen mace wani ɓangare na jikinsa yana wari. Akwai cutarwa kuma akwai kunya a karan kansa shi. Amma mata suna haƙuri malam. Yawwa, ko ba a yi bayani ba wallahi mata suna haƙuri.